Gwamnatin Najeriya ta sha alwashin rufe shafukan sada zumunta na 'yan ta'adda. Ƙungiyar lauyoyi a Najeriya na buƙatar gwamnati ta dakatar da aiwatar da sabbin dokokin haraji. Lambar shaidar zama ɗan ƙasa da CAC ne za a yi amfani da su a Najeriya a matsayin lambobin haraji, inji FIRS. Kanun labaran kenan, yanzu kuma ga cikakkun su. Sunana Yohanasu MD Ibrahim. Gwamnatin Najeriya ta bayyana cewa hukumomin tsaro a ƙasar suna aiki tare da manyan kamfanonin kafafen sada zumunta domin ganowa tare da rufe asusun da 'yan ta'adda da masu laifi ke amfani da su wajen tallata ayyukansu da tara kuɗi. Babban Daraktan Cibiyar Yaƙi da Ta'addanci ta Ƙasa (NCTC), Manjo Janar Adamu Laka, ya bayyana haka ne a taron ƙarshen shekara da aka gudanar a Abuja, inda ya ce 'yan ta'adda na amfani da kafafe irin su TikTok, Facebook, Instagram, Snapchat da X wajen nuna hare-harensu, baje kayayyakin da suka sace da sadarwa ga magoya bayansu. Ya ce hukumomin tsaro sun yi taruka da dama da waɗannan kamfanonin domin magance wallafe-wallafe da asusun da ke barazana ga tsaron ƙasar. Laka ya ƙara da cewa dabarun 'yan ta'adda na ci gaba da sauyawa, ciki har da amfani da sunaye na bogi da asusun da ba a tantance ba. Amma ya jaddada cewa jami'an tsaro na ci gaba da daidaita dabarunsu domin tunkarar sabbin barazanar tsaro a Najeriya. Gwamnan jihar Oyo, Seyi Makinde, ya ce ya cancanci jagorancin Najeriya biyo bayan raɗe-raɗin cewa yana da burin tsayawa takarar shugaban ƙasa. Makinde ya bayyana hakan ne a yayin wata tattaunawa da manema labarai a Ibadan, jihar Oyo, inda ya ta'allaka ikonsa da ƙwarewarsa a matsayin gwamna da kuma tarihin aikinsa ga cancantarsa. A cewarsa, ya shugabanci jihar Oyo wanda shugaban ƙasa na yanzu da haka ya isa wannan matsayi bayan ya kasance gwamnan jihar Lagos na wa'adi biyu. Makinde ya bayyana watan Mayu shekarar 2027 a matsayin ranar da zai kammala cikakken wa'adinsa a matsayinsa na gwamna sau biyu a jihar Oyo. Ƙungiyar Lauyoyin Najeriya (NBA) ta yi kira ga gwamnatin ƙasar da ta dakatar da shirin aiwatar da sabbin dokokin haraji, tana mai cewa rikice-rikicen da suka taso sun girgiza amincewar jama'a da tsarin dokar ƙasar. Shugaban NBA, Mazi Afam Osigwe SAN, ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na X. Ƙungiyar ta ce zargin sauya dokokin bayan Majalisar Tarayya ta amince da su ya tayar da manyan tambayoyi kan gaskiya, tsari da sahihancin aikin majalisa. Wannan dai ya biyo bayan abin da jaridar Daily Trust ta ruwaito, inda ɗan majalisar wakilai Abdulsamad Dasuki daga Sokoto ya yi iƙirarin cewa dokokin da aka zartar sun bambanta da waɗanda aka fitar a cikin kundin gwamnati. Tun daga lokacin jam'iyyun siyasa, ƙungiyoyin farar hula da wasu 'yan majalisa ke kira da a dakatar da dokokin. 'Yan majalisar wakilai shida daga jihar Rivers sun fice daga jam'iyyar PDP zuwa APC, inda suka danganta matakin da rikicin shugabanci da rabuwar kai da ke addabar PDP. Waɗanda suka sauya sheƙar sun haɗa da Dumnamene Dekor, Cyril Hart Godwin, Solomon Bob, Victor Obuzu, Blessing Amadi da Felix Oche, inda kakakin majalisar Tajudeen Abbas ya karanta wasiƙunsu a zaman majalisar na ranar Talata. 'Yan majalisar sun ce rikice-rikicen cikin gida a PDP sun hana su cimma muradunsu na siyasa da na majalisa. Wannan na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan wasu 'yan majalisa huɗu daga Rivers sun koma APC daga PDP da LP, lamarin da ya ƙara raunana jam'iyyun adawa a jihar. Masu sharhi kan harkokin siyasa na alaƙanta wannan sauya sheƙa da sabon yanayi na siyasa a Rivers bayan komawar gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara APC. Hukumar Tattara Haraji ta Najeriya (FIRS) ta bayyana cewa lambar shaidar ɗan ƙasa (NIN) da hukumar NIMC ke bayarwa yanzu ita ce lambar haraji wato Tax ID ga duk wani ɗan Najeriya a ƙarƙashin sabbin dokokin haraji. FIRS ta sanar da hakan ne a wani shirin wayar da kai kan sabbin dokokin haraji da ta wallafa a shafinta na X a ranar Litinin, inda ta ce 'yan kasuwa masu rajista ma ba za su ƙara buƙatar wata lambar haraji ta daban ba, domin lambar rajistar CAC wato RC za ta zama lambar harajinsu. Hukumar ta ce Dokar Gudanar da Haraji ta Najeriya (Nigerian Tax Administration Act (NTAA)), wadda za ta fara aiki daga 1 ga watan Janairun shekarar 2026, Ta tanadi amfani da lambobin haraji wato Tax ID a wasu mu'amaloli, ciki har da mallakar asusun banki, amma ta jaddada cewa wannan ba sabon tsari ba ne tun daga Dokar Kuɗi ta 2019. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu ban kwana ga bitar muhimman kanunsu. Gwamnatin Najeriya za ta rufe shafukan sada zumunta na 'yan ta'adda. Ƙungiyar Lauyoyin Najeriya ta yi kira ga gwamnati ta dakatar da aiwatar da sabbin dokokin haraji. Lambar shaidar zama ɗan ƙasa NIN da ta CAC ne za su koma lambobin haraji, in ji Hukumar Haraji a Najeriya FIRS. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wurin kammaluwar shirin, ni Hanasu MD Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.